Wato jama'a, shi yasa a koda shi mu ci gaba da roƙon Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Bawan Allah ne Allah ya masa cikawa a cikin hotel ɗin garin Abuja. Babban abin ban tausayi, abin ban takaici, ya ɗauki wata ce yana yin daduro da ita a cikin hotel ɗin. Faruwa ne sau tari, lokaci bayan lokaci na faruwa, amma har yanzu su dama daga cikin mutane sun ƙi hankali, sun ƙi wa'azantuwa. Da aka bayyana cewa tun 8 ga watan Satumban nan ya shiga hotel ɗin da shi da abokiyar daduransa. Abin lura a nan, shekarun wannan bawan Allah 47. A halin yanzu magana ake, idan dai ya yi aure, yana da mata kuma yana da 'ya'ya a halin yanzu. Annan babban magana, wannan mutumin ya kasance babban mutum ne domin yana riƙe da mukamin chief advocate na wata unguwa da ke Abuja. Na Talata 8 ga watan Satumban nan wannan mutum ya shiga hotel da wata abokiyar dadurarsa mai suna Ruth. Abokiyar dadurarsa ta bayyana cewa a tun lokacin da suka shiga wannan hotel ya kasance baya cin abinci. Da ƙari, idan ta kawo mai abincin ma ya kasance baya ci, sai ya dinga cewa baya buƙatar abinci. Kasance baya cin abinci face giyar da yake ɗiba lokaci bayan lokaci. Tun kwanaki ya kasance baya cin abinci face wannan giyar da yake ɗiba, nan take fa jikinsa ya fara saki. Bayyana cewa ta ga jikinsa ya saki, nan take ko sai ta kawo mai energy drink, yana shan wannan energy drink din sai ya bacci. Shan wannan energy drink fa sai jikinsa ya biye rikice, nan take ko masu hotel suka fara shirye-shiryen ɗaukar shi domin kai shi a asibiti. Ina kai shi asibiti fa sai likitoci suka tabbatar da cewa fa rai yayi halinsa. Roƙon Allah Ubangiji ka gafarta mu bayanka, idan mutuwar mu ta zo Allah Ubangiji ka sa mu cika da imani. Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe, Allah kai mana jagora.